Haji Ali, barka da yau, barka da Juma'a.
To Labaran Ɗan Gwamba, ga wato karramawa zan iya cewa wacce za a yi wa Sarki Ɗan Isa.
Masha Allah.
Wai me kake kallo, me kuke ganin cewa mutum yana yi, musamman supporters, wanda yake cancanta a ce an karrama shi?
To alhamdulillah Haji Ali, ka san suka ce kowa ya yaba goro to shi ke nema masa wurin sawa na ƙwarai saboda don ya yi kyau. Shi dai Sarki Ɗan Isa sapota ne wanda ya zamanto ba ga ɗan kallo ba, ba ga ɗan dambe ba, ba gare mu makaɗa ba. Sarki Ɗan Isa mutum ne wanda ya zamanto yana iya yi wa kowa komai gwargwadon halin abin da Allah ya hore masa. Ashe ko don kaji ƙungiya ta ce za ta karrama shi, to ba wai ƙungiyar ce za ta karrama shi, shi ne zai karrama ƙungiyar. Saboda ya iya zama da manya, ya iya zama da matasa, ya iya zama da yara. Sannan Sarki Ɗan Isa, to sai in ce gulbi ne baka kafewa. Don haka duk wani ƙungiya da kaji ya ce ya karrama Ɗan Isa, to sai da Sarki Ɗan Isa ya karrama shi, sannan shi kuma ya karrama Sarki Ɗan Isa. Don haka ni wannan abun ni na fi kowa farin ciki da wannan abun, saboda ba don komi ba, Sarki Ɗan Isa namu ne. Fatar da nike yi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amma wani irin halaye kake gani ya kamata mutane, musamman masu sha'awar kallon dambe, su dinga yi domin su dinga samun irin wannan karramawa?
To, Haji Ali, halayen Ɗan Isa gaba ɗaya, halayensa gaba ɗaya, da a ce kowanne supporters mai ji da kansa ne, kudu ne, gurmaɗa ne, Jamus ne, da a ce duk supporters haka suke, to sai in ce maka da tuntuni dambe ta daɗe zuwa inda ba a yi tsammani ba. Don in ana samun irin Sarki Ɗan Isa aka samu cikin gwamnati, waɗanda an makarabban gwamnati su ma suna shiga su zama irin Sarki Ɗan Isa, da sai in ce makila yanzu dambe ya bar Najeriya ya koma waje. To amma saboda ire-iren su sun yi karanci, shi na sa dambe daga Najeriya sai Najeriya, ko Najeriya ma yawancin mutane abin da suke kallon dambe aikin banza.
Amma kana gani masu gidajen dambe ya kamata su dinga zakulo masu halaye a cikin 'yan kallo, masu halaye irin na Sarki Ɗan Isa, su dinga karrama su domin ƙarfafa musu gwiwa?
To alhamdulillahi, abin da ake so inda zai samu haka ne addade. Amma ka san ko cikin ƴan ƙungiyoyin ai akwai masu tunƙa, akwai masu warwara. Don haka ba zai yi kowa ya zama halin shi ɗaya ba. Akwai wanda yake halin shi hali ne wanda ya zamanto shi abin duniyan bai mai da shi bakin komi ba. Akwai kuma shi kuma ƙanƙamo. To akwai kuma na tsakiya, na riƙa ban riƙa ba. To shi na riƙa ban riƙa ba ɗin ya fi ƙanƙamo. Da a ce duk ƙungiyoyi inda sun san darajar supporters, inda sun san darajar supporters, sun ka tabbatar da ba su yi sai da supporters, to ai da sai in ce mu ma gaba ɗayan mu da mu da ƙungiyoyin da ci gaban da muke da shi da a yanzun nan da ya wuce haka.
Ku mawaƙa kuna da tunani a ƙungiyance, a ƙungiyar ku ta mawaƙa kuna da tunani nan gaba ku dinga zaƙulo irin masu hali na kirki kuma ku ga kun karrama su domin duniya ta san cewa lallai wannan suna abin a zo a gani?
Wannan shakka babu Ali, yanzu hakan nan da nake maka magana, duk wani makaɗin damben da an Najeriya nan babu wanda ban haɗa kan shi ba. Allah ya taimake ni da ni da Ashafan Kiɗa Ɗan Bube muna nan muna ƙoƙarin mu haɗa kanunmu mawaƙa, waɗanda ai yara su san matsayinsu na yara, waɗanda a tsakiya su san matsayinsu na tsakiya, waɗanda an manya na gabanmu su ma su san girman mu, ma mu san girman waɗanda a gabanmu, don ba don komai ba mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma mu san menene mafitar mu a nan gaba, ba ta yanzu ba, don wadda ta faru ta riga ta faru, Haji Ali. To abin da muke ƙuduri kenan, in haka ɗin ya same mu, mu ma za mu rinƙa zaƙulo waɗanda ya zamanto ko da dai ƙarhin su ya ƙare ne, mu ma mu ce mu haɗu da su gidan dambe kaza, mu ma za mu roƙi mai gidan damben mu ce masa ya taimaka muna, muna son mu karrama wani a gidansa.
Wanne shawara za ka ba da ɓangare ukun nan, tun daga kan su masu gidajen dambe, ka tsallaka ka tafi 'yan kallo, sannan ka gangaro ka tafi kan 'yan damben wanda ake duka?
To alhamdulillah, na farko shawara ta game da masu kallon dambe ne, ita zan fara. Dan Allah, iyayen gidanmu 'yan kallo, mu dai har abadan muna nan yaran ku da mun ƙi da mun so. Duk mai zuwa ya zo ya nemi kuɗinsa, ya zo ya baka ₦10, 20, 30, 40, har abin da ya kai haka. 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 10, 20, 30, 50, 100. Dukkan fa wanda baya ƙaunarka ba zai ɗauko abinsa ya baka ba. Don haka mu makaɗa mu san cewa duk mai muna mu riƙe shi da mutunci.
Ba don yau ba, don wata rana. Sannan ku kuma iyayen gidanmu 'yan kallo, dan Allah ku riƙe mutuncin kanku. Kuma idan muka yi kuskure, ku kira mu gefe ku gaya mana kuskure mu, ko ba masu dole mu ɗauka, in dai harkar gaskiya ake so a yi. Sannan ƙungiyoyi, ku kuma ku riƙe 'yan dambe da ƙa'ida, ku riƙe supporters da ƙa'ida, ku riƙe makaɗa da ƙa'ida, makaɗa su ma su riƙe ku da ƙa'ida. Uku kenan. Ku kuma 'yan dambe, eh, yawwa, ku kuma 'yan dambe ku kasance masu ɗa'a.
Biyu kenan, sai na
Ko da yake ba kowane ɗan dambe ne yake da hankali ba, don duka fa sai a hankali. To amma har da haka nan dai akwai ƙwaya, ba don komi ba, a gudu tare a tsire tare. Ku san wanda ke muku, kuma ku san ƙungiyar da ta kyautata muku, ku san wadda bata kyautata muku ba, kuma ku zamanto masu ɗa'a ba don komi ba, don saboda wannan sana'a tamu mu ma ta ci gaba.
Za ka rufe min da shawara ga kanku kuma mawaƙa.
Yawwa. To shawara gare mu mu mawaƙan dambe, da Allah ina roƙon mu, ina roƙon ku ƴan uwana, babba da yaro. Dan Allah da Annabi mu kasance masu biyayya ga ƙungiya idan mun zauna da ita, ita ma ƙungiya ta san menene abin da ba ma so ta kiyaye shi, mu ma mu san menene ƙungiya ba ta so mu ma mu kiyaye shi, saboda ba don komi ba, da zaran babu zaman lafiya to ci gaba babu. Kamar yanzu abin da ke faruwa gare mu ne a arewa, da akwai zaman lafiya to talaka sai zama kamar sarki. To a in babu zaman lafiyan fa, sai talaka ya koma bawa. Yanzu ma a ni abin da ma nake kallo a ɓangaren mu na arewa, mu nan duk gaba ɗaya bayi ne, saboda ba don komi ba, an koma kamar yadda ka san zamani ana yaƙi a baya, yanzu haka muka dawo a arewa. Yanzu mun koma bayi, a kama mu a yi cinikin mu, mu biya dole, ko muna so ko ba mu so, a kashe wanda ake so a kashe, a raya wanda ake so a raya. An koma mulkin Fir'auna, don saboda hukumomin Najeriya nan yanzu su mulkin su da Fir'auna babu bambanci, guda ne. Fir'auna ya yanka jariri ya kai dubu dubu nawa. To su ma hukumomi na yanzu, wallahi ni yan bandits nan bana ganin laifinsu ko ɗan kaɗan. Wallahi ba laifinsu ba ne ba. Hukumomin Najeriya, ku ne da laifi, kuma ku ci gaba da kashe mu.
Idan su ne ya kamata
Su ne ya kamata a ce wannan abu sun kai ƙarshen shi, ba su kai ba. To haka ne mu ma cikin sana'o'i mu haka abubuwan ke tafiya.
Riba. Eh. Hannun dama. Na gida da jib. Kai mai
To ga dan za a taka tsakanin wato Garkuwar Kurma daga ɓangaren Gurmada, yayin da zai fafata damba da shi da Mahaukacin Shagon Babba na ɓangaren Jamus. Mahaukacin Shagon Babba shine mai bakin wando, Garkuwar Kurma shine mai wando ruwan ƙasa. Sai dai wannan damban damba ne mai cike da haɗarin gaske, domin Garkuwar Kurma fa wato mugun yaro ne da ke kallon sa. Billahi la ilaha illa huwa. Shi ko Mahaukaci shiga yake, ka gani ko na gaya muku ba? Billahi lazi na gaya muku, Garkuwar Kurma.
Ina laifinka?
Mahaukacin Shagon Babba.
Mai matasa.
Garkuwar Kurma.
Mai matasa.
Ɓangaren Gurmada, a karkari Garkuwar Kurma yake duka fa. Salon damban Garkuwar Kurma kenan, dukan haƙarƙari. Kai kai kai, na gaya muku fa, billahi lazi wannan damban fa sai dai an tashi. Mahaukaci Shagon Babba shiga yake fa, baya jira. Mahaukaci Garkuwar Kurma, Mahaukaci Garkuwar Kurma, kai gani ko haka garin ke duka fa.
Sai dai a ce wallahi ba shi.
Garkuwar Kurma! Garkuwar Kurma.
Karamar kasa da aka yi.
Mahaukaci.
Dogon mai shayi.
Mahaukaci.
A so da Sokoto.
Garkuwar Kurma, Garkuwar Kurma, kai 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 kai, mahaukaci ba.
Ni da mutanen Jos.
Mahaukaci Shagon Babba.
Mutanen Jos. Babban amanan Najib. Hannun na maka ba ba kowa.
Mahaukaci.
Ni da mutanen Jos.
Mahaukaci.
Jos ga kuɗi ga wanka.
Kurma.
Allah shi kara dini.
Mahaukaci.
Hannun na maka ba ka ba kowa. Iko Allah sai kallo.
Ko kuma ba sama da ƙasa yake nema.
Wallahi Garkuwar Kurma sama da ƙasa.
Ko kurma ya ce wallahi.
Garkuwar Kurma.
Wallahi da ya ja ba kama jikinku.
Na rage da Allah da ko kuma shagun ba kana da be kura bannan ajara Ramadan Garba amma ya wuce gudu kura bannan shawara ko loro. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Garkuwar kurma na babba rodi na babba ƙarfe.
Garkuwar kurma.
Doki hauka doki garkuwar kurma. La ilaha illallah.
Garkuwar kurma duka. Ya iya kauce duka fa garkuwar kurma.
Kura bannan kai. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Shagun babba. La ilaha illallah. Ana cin kura ba kwado. Wai Allah, garkuwar kurma ya ba shi da kura bannan, kura bannan kai. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mahaukaci.
Wai Allah na, wai Allah na, madugu uban da ya. La ilaha illallah. Ya mutu wallahi, ya mutu, ya mutu. Wurin wannan a sha ruwa, a sha ruwa.
Mahaukaci shagon babba.
A sha ruwa.
Garkuwar kurma. Turmin farko.
Wanda kura bannan.
Gashi na an dawo turmi na biyu.
La ilaha illallah. Hauka a doki. Shukurana. Wai Allah. Rabarin da sai da shi. Kura bannan. Adin Ramadan Garba.
Shagon babba.
Adin Ramadan Garba Ramadan. Kura bannan a gidan birnin su bambare a garin Maraba. Jihar Nasarawa. Garin gwamna Injiniya ya Sule. Wanda yana zama zai ba wadada. Gwamnan gobe garkuwar kurma. Wallahi kai za ka yi. Wallahi mai uba sani na kallon ka. Wallahi garkuwar kurma. Mai uba sani yana kallon ka. Ya ji an ce ka san ko Maraba. Ka raba da jama'a aiki. Kura bannan kai. Ka raba da kudawa aiki. Haba da babba rodi. Na babba ƙarfe. Allah ne mai zinare. Babu da yana kallon ka.
Ba ka wannan zaɓen naka Wallahi matsala za a samu.
Ga shi kurana. An go Hajiya Fati. Ga ma wanda tafiya mai matasa masaka da kewanta babba amanar tero. La ilaha illallah. Da jin daɗin labarin mai gida na Najib. Shawara fafe. Ruwan wannan. Wai ake ne wai. Shawara ko doro. La ilaha illallah. Ruwan wannan. Garkuwar kurma. Shagon babba. Garkuwar kurma. Shagon babba. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya gwaran da sai da shi. Ofisa in caji. Ofisa in caji. Sana aiki rage hala. Da gwaran da sai da shi. Fado a riya dambe. Ruwan wannan. Mama auta na dariya. Ta ce ɗiyan jama'a kama jikinku. Gura wannan. Ɗiyan jama'a kama jikinku. Gura gura sun dallo. Ɗiyan jama'a kama jikinku. Gura gura sun dallo. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Kin girgirin mu zagaya. Ka ba mu zon. Ka ba mu zon. La ilaha illallah. Wani Allah. Kai za ka yi. Wai da kai. La ilaha illallah. Sana aiki rage hala. Kin girgirin mu zagaya. Ka so mu sai an faɗi. Wallahi. Wala da yawa da ko kurma. La ilaha illallah. Shagon babba. Shagon babba. Hauka doki. Wai na doguwa. Wai na doguwa shagon babba. Wai na doguwa. La ilaha illallah. Doguwa bai taso ba. Gura wannan. Doguwa bai taso ba. La ilaha illallah. Doguwa bai taso ba. Gura wannan kai. La ilaha illallah. Ku zaga. Ku zaga. Dambe na gaba.